To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano TV, kamar yadda kuke biye da mu a faɗin duniya. A yau ga mu ga Mamman Bashar Ɗanliti. Mamman Bashar Ɗanliti wanda ya kuma takowa a cikin wannan gidan TV namu, wanda dawowarsa daga garin Abuja zuwa Sokoto. Wanda Mamman Bashar insha Allah yanzu za mu dan tattauna da shi a kan wasu bututuwa a cikin wannan gidan TV wanda muke tare da shi. Mamman Bashar, me za ka cewa mutanen duniya kafin mu shiga tattaunawar mu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musbahu duniya, duniya sai Allah, Musbahu duniya baki cika. Na ka to kana da gilas ɗin kana ta dariya.
Ai gaskiya ne sai.
Kasan tun da ka zo, tun da aka yi damban sarauta ba mu zauna mun tattauna ba.
Gaskiya ne.
Kuma da muka ta nema na akan mu tsaya mu tattauna, abubuwa sun yi yawa. Kuma sakamakon abubuwa da sun yawa daga damban sarautar nan Babu lokaci kuma.
Sakamakon babu lokaci. Gaskiya ne.
Da mu kamata a ce bayan an gama damban sarautar nan an dan tattauna saboda ma abubuwa da suka faru, kuma abubuwa da aka yi daga kan ajo daga zuwa yanayin rayuwar cigaban wasanni
na damban gargajiya gabaki ɗaya.
gargajiya a Najeriya.
Gaskiya ne.
To kaga dole ne damu a samu a tattauna a ɗan yi batutuwa dai wanda za a ɗan fahimtar da mutane.
To, alhamdulillah Mamman Bashar, wannan da yawa mutane duka duka sun ga rally wanda ya kewaya naka, misali wanda ya gana. Na farko akwai a wato tafiya da kai ta zuwa birnin Abuja, wanda da yawa mutane sun ji cewa Mamman Bashar ana ce an bashi national chairman, national chairman, wanda da yawa mutane suna ta mamaki wa a national chairman wannan mukami aka ba Mamman Bashar Ɗanliti. Wasu su ce shugaba ne na ɓangaren dambe, wasu su ce wani shugaba ne na wani ɓangare ne. To amma muna so Mamman Bashar Ɗanliti ya yi wa masu kallo da sauraro ɗan cikakken bayani akan wannan mukami da shi wannan Mamman Bashar ya samu, wato a ƙungiyance da aka ce ya samu. Ko mai Mamman Bashar zai ce?
To, na farko dai Mamman Bashir Ɗanliti ne coach ne na ɓangaren dambe da kokowa a jihar Kano, kuma ma'aikaci ne na gwamnati, permanent and pensionable, kuma dama yana ƙarƙashin Ministry of Sport. To, na farko abubuwan da suke faruwa abu ne wanda ka ji an ce national chairman, ba wani magana babu national chairman a wasanni na ƙasa gaba ɗaya, sai dai idan aka ce ƙungiya, kamar yanzu a ƙungiyar mu ta dambe da ake na gargajiya, ba mu da wani national chairman wanda ya wuce girma Aminu Goje. Shine national chairman wanda muka yi zaɓe a matsayin mu na ƙungiyoyin dambe, muka zauna muka zaɓe shi a matsayin national chairman, ya riƙe mana national chairman. To, a harkar sports babu national chairman, sai dai chairman na state, na jiha. Akwai jihar Kano tana da chairman ɗinta na traditional sport. Traditional sport kuma abin da ya shafi dambe, kokowa, langa, ayo da abula, shi ne traditional sport wanda ya shiga cikin ƙarƙashin Ministry of Sport. To akwai chairman kowace jiha da ka sani, Bauchi akwai state 36 nan, akwai chairman na wannan jihar na traditional sport, ba fa dambe kaɗai ba. To sannan kuma akwai kuma local government. A local government akwai shi ma chairman na local government. A kowane local government, cikin local government a kowane chairman na local government mai kula da ɓangaren wasanni haka, wani football, wani kuma gashi nan wani. To amma traditional sport babu chairman. Na farko yanzu abinda muka yi zaɓe a kan shi, akwai representative fil 'yan wasa da coaches da referees. Akwai representative kamar shugaba a cikin wanda zai riƙe shugaba. Ni inda na tsaya takara, na tsaya a takarar shugaban 'yan wasa na Najeriya da coach. Shugaban 'yan wasa na Najeriya da coach da ref. Shugaba na tsaya, me yasa me aka ce shugaba mai kula da wannan suna ƙarƙashin ka.
Ɗan wasa.
'Yan wasa dambe.
Na dambe kenan.
Da kokowa.
Da
Da kokowa.
Na Da kokawa.
Da kokowa. Da langa.
Da langa.
Da ayo.
Da ayo.
Da abula.
Da abula.
Kuma Abu guda biyar.
abu guda biyar kenan.
To ni ne shugaba wanda Allah ya sa aka yi voters Aka yi zaɓe na zamani ne shugaba a ƙarƙashin Federation, Ministry of Sport.
Na ƙasa.
Na ƙasa. Kuma da ta wannan kujerar zaɓe ake yi. Duk ɗan ƙasa wanda state ɗin suka ba shi cewa sun yadda ya wakilce su ya je ya takara, za a yi takara a fidda waye zai zama wannan shugaban. Sannan sai aka zo kuma zaɓe na coordinator, coordinator wanda yake shirye-shiryen wasan, shi ma kan shi da ƙarƙashin ministry, shi ma zaɓe ake yi. Sai Allah ya ba wa ɗan Bauchi, ni kuma ɗan jihar Kano, Allah ya ba ni ɗan wasa da coaches da referees. To kaga abu ne wanda na girma. Kuma me yasa muka zo muka shiga cikin wannan tafiyar? Mun shiga ne saboda me yasa? Muna da ƙungiyoyin dambe a Najeriya, amma ɗan ƙungiyoyin dambe ba san menene amfanin federation ba. Duk duniya inda ka sani, Niger, Burkina, Senegal da sauran ƙasashen duniya, ba mutum baya zuwa ya je ya kafa wasa ba tare da federation ba.
Ciyaman, kan taron fashinka, da yawa mutane yanzu sun fuskanci cewa wannan kujera taka wacce Allah Ubangiji ya baka aka ce ka ci ta wannan zaɓe da aka yi, yaya aikin wannan kujera yake, kuma ya za ka gabatar da aikinka?
To ai yanzu ai shi ne Nake gaya ma musu, ina gaya maka menene makasudan abin.
Na kan wannan kujera.
Idan muka gaya maka makasudan abin, sai mu zo sai mu koma ka sai ita magana zarar bulu ce.
Haka ne.
Idan kai ta ba za ta fita ba.
Haka ne.
Abin da nake gaya maka cewa matsayin abin da dalilin da ya sa muka shiga takara ma, ai ba abin da zaka ce zaka shiga takara ai sai da dalili.
Sai da
Menene dalilin da yasa zaka ce kana takara? Ko gwamna zaka fito dan ni na da makasudin abin da nake so, ina so in taimaki talakawa a harkar ilimi, ina so in taimaki talakawa a harkar noma, ina so in taimaki talakawa a harkar kasuwanci. Dole ne akwai kowa akwai makasudin da yasa zai je takara. Da abin da kace takara ne, ba kawai da ka zo ka takara ba ne ko dan na zo samu kuɗi ko dan wani abu.
dole sai ka Faɗi dole aikin da za ka yi.
Aikin da zaka yi kuma kana Zaka yi shi zaka tsaya takara.
wanda ka gano za ka yi.
To makasudin wannan abu nan mun fito takara ne saboda me yasa? Na farko ɗaya, mu ƙungiyoyin dambe a Najeriya, ba wani wasu jiha da zaka je ka kafa wasa ba tare da federation ba, saboda ba za ka je ka titi ka tare kan titi ka zo ka wasa ba. To amma yawanci ƙungiyoyin dambe Najeriya ba san ma me federation din ba, tunda kuma ya kamata a ce ai akwai wakili na ƙungiyoyin dambe a cikin federation. Saboda me yasa? Na farko za a ce a zo a yi rijista. Yanzu ƙungiyoyin dambe idan ka ce ka zo mutum ya je ya rijista, zai je ya rijista da local government. Sannan wani zai je ya rijista da history and culture, wani zai je ya rijista da sport commission ko kuma sport. Amma wane ne ke da alhakin yin rijista? Federation. Tunda hukuma ita gwamnati ba ta yin wasa, sai dai ta naɗa mutane wanda za su zo su gudanar da wannan wasan. To abin da yasa kaga yanzu ganin wani yanzu shigowa ta dole ne duk wanda zai damba a Najeriya zai je ya yi registration da federation, ya zama a ƙarƙashin gwamnati yake.
Gwamnati za ta kula da ɓangaren wasanni.
Dole ne wannan, dole ne. Idan baka yi ba ma ana iya rufe gidan damban ka tunda baka da rijista. Da akalla a ƙasar idan arzikin ya samu yau mutum aka ce wani ya faɗi ya mutu a gidan dambe ko wani ya je kuɗin waye da wata rijista zaka je kawo ta hukumar wasanni ta yarda da cewa ingancin ka, ta yarda da cewa wannan wurin kana ƙarƙashin ta. Ko ka je ka kuburta affairs, ko kuburta affairs, ko ba sai da fiya wata zai je kuburta affairs, musu ba ko zai je kuburta affairs. Wannan na yan kasuwa ne. Kuma akwai na sport. Bayan haka sai ka zauna a ƙarƙashin sport, saboda su sport su ne za su jama cewa wannan abun daidai ne, wannan abun ba daidai ba ne. Ka gane ko musu bawo? To shine sa muka shiga yanzu nan gaba idan aka yanzu kuma akwai zaɓe da za a yi na zone, kamar mu Kano, Kebbi da sauran zone ɗinmu, za a zaɓe ta kowanne za a yi zaɓe, sannan za a zo a zaɓi president. To amma wannan kujerar tawa ni ma ina da kuri'a, saboda ni ne wanda zan yi zaɓe, ni ne wakili na 'yan wasa da coaches da sauran mutane. Ina da kuri'a, dole ne in duba ido na ga waye zan zaɓo mana, wanda zan zaɓa shi ma ni a matsayina zan zaɓi wanda zai taimaki 'yan wasa, ya taimaki coach. Ina da kuri'a. Sannan haka kowane zone kuma akwai kuri'a wanda su ma wannan zone ɗin za su fito da chairman ɗinsu na wanda aka zaɓa a zone ɗinsu, za su zo su ma da wannan su zo su zaɓi president. Sai shi ma takardar darakta yana da kuri'a. Sannan sakatare general shi ma yana da kuri'a. Sannan sai mu zaɓi president na Najeriya na ƙasa. To kuma makasudin da yasa kana ce ni ma bari fito in yi takara, na farko akwai abubuwa da suke ɓata cike cin yan wasa.
Na farko zaka je shi wasa dan talaka ne zai fito, ko kuma wanda bai da gata ya zai je sport ya nemo kansa ƙarfi, ya yi training, ya zo ya dinga ci wani abu da ya samu ɗaukaka. To nan gaba idan ka je ka ɗauko wani mutanen da ba su da quality ba, mutanen da ba san me suke yi ba, mutanen da ba san wasa suke ba, ba san ma wasan ba, ƙoƙarin suke ya za su samu kuɗi. To zai ga yaro ya je ya training, ya yi wahala, an zo an kare shi a tebur.
Kamar ɓangaren festival kenan yadda ake yin wannan wasanni.
Kamar ɓangaren festival Yawa, ko championship.
To yanzu kana ganin cewa
Sai a zo a ce an kare shi a tebur, wani kawai dan iska zai je ya yi rubutu kawai, sai ya ce ya kawo rafali wanda yake so ya sa ya cuci yaro. To kaga bayan da za a yi dan wasa na talaka je yi training da kuma na iya in zo zan yi maka cuce ni gobe kuma ci gaba da yi. To kaga mu muna nan za mu iya magana akan wannan da falin da zai busa wasan ba, da kuma wanda zai mata da tax da za a yi, za mu ci ba mu yadda ba, ga abin da muke so mun yadda ga abin da za a yi don kowa na ta zama ɗaya. Ya zama da cewa 'yan wasa kuma suna fitowa. Yanzu ga a dambe mu muka improve din dambe, wanda tana daga cikin wanda ya haɓaka dambe, ya zama da cewa akwai 'yan wasa da yawa a Najeriya. To amma kokowa ta mutu. Eh, babu championship, babu wasanni. Festival ce idan aka je aka yi festival, shi ma yaro ya je ya train ɗinsa dan an gaba kowa ba shi kowa ba ne shi, sai a taɓe shi, to zai koma gida ya haƙura. To wannan abun shine makasudin takarata. Kuma ayyuka na wannan ayyukan da zan yi na kula da cewa an yi adalci. An yi adalci a 'yan wasa, kuma mu kuma ƙungiyoyin dambe mun ba da kuɗi mun yi registration, ya za a yi da kuɗin mu? Idan wata masifa ta faru ko wani abu zai faru, wa za a federation me ya su taimaka mana shi? A matsayin da register federation.
A matsayin kun yi rijista.
Mun yi rijista da su, yawa.
Su ma akwai kulawa ta musamman wacce ce wacce za su sa ku a gaba, tana ganin me kuke yi.
Dole ne. Dole ne.
Idan kuna buƙatar tallafi da wani abu, ita ce za ta yi muku.
Dole ne. Ita za ta mana, ko ba gane ba? Saboda ai mun ba da registration, in ka ba da kuɗin ka a gwamnati ka biya revenue, an za ce ma to idan ka gana da akwai abu kaza ma, me yasa aka ce ma in kana biyan revenue, kana filin gwamnati, an tashi siyarwa za a ce maka a wannan filin ka takardun ka, sai a ce an sai ma da shi a ƙaramin kuɗi. Ai saboda kana biya. To tunda muna biya, za mu biya revenue, ko ba gane ba, za mu biya registration na federation. To federation za ta mana. Yanzu example, sai aka ce kaga yanzu za a yi wasa, ai ana wasa. Ai doka abin da ta ba da daman cewa ba dama ni ina local government din Nasarawa local government, sai kuma in je in register na federation, sai yanzu kafa kuma wasa a kusa da kai a local government na dambe. Kaga wannan ba daidai ba ne. To su kan su ya saka barkice a nemo na local government din, tunda abin so ake yaɗo, ba so ake zama ake a ce ko ina ma ana yin sa.
Yanzu misali kamar kana Nasarawa, sai wani ya tafi makocin Nasarawa, in ya je kafa wannan ba matsala ba ne ba.
Ba laifi ba ne bana.
Local government ɗaya ne dai ba a so a haɗa.
Ba su hada kuma, saboda me yasa? Saboda consensus yan wasa za su dinga yi nan sai nan. Amma in dai a ce kana local government din kaza, ni na local government din kaza, ai kasuwa ce. Ko so ake kullum a ce Najeriya wasan nan na dambe ma ya ko ina Najeriya, ko titi ka ana bugawa ana yara suna yi. Kaga an san da cewa gargajiyar mu ce, al'adar mu ce. To da haka bari mu inganta ta gaci kowa ma, ko zuwa kai ka ko Amurka ka je kai kana ka girma ka ce kai ni ba na iya dambe ba soke ka. So da mun al'adar mu ce, ana son wannan. Yanzu a saboda da ai dan ban wani ga kala kallon dambe ko kana wani abu da ka dan iska ne kai ko menene, amma yanzu da ikon Allah kana kallon cewa da irin telefon da kuke da sauran abubuwan da ake ta yi, gashi nan kowanne ɗan babban mutum ma yana kallon dambe, minista na kallon dambe, eh, gwamna na kallon dambe, ko ba gane ba? Saboda an ga an inganta abin, an gyara. So To idan kuma a ce misali example aka ce yanzu sun fara suna yara a unguwarsu suna yin damban, yau ya zama shugaban kasa bai taimaki abun ba?
Sanatoci na zuwa. Zai taimaka tunda shi ma yana ra'ayin wannan.
Tunda yayi abun shi ma yana yaro. Ba na man cewa Muhammadu Isu shugaban ƙasar Nijar, me yasa ya suke son da yake son kokowa? Mun taɓa zuwa wurin shi, ya ce mana, ya ce duk abin da za ku yi ku riƙe abin sana'a ku da daraja. Wacce za ku ta tafiya ne, ya ce ku riƙe ta da daraja. Ya ce ni ma na yi kokowa, na yi kokowa fiye da yadda ka sani irin ta ƙauye. Ya ce amma da ke Allah bai yi abinci na a wurin nan ba, ba da ƙarfin da ya kai da ko takobi ko tafi abin nan ɗinsa. Ya ce na riƙe kaza, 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 yau gashi ni ne a Najeriya ya zama na cewa ni a Nijar ni zan faɗa a ji. Ita ta kowa riƙe sana'a shi ne sai ga ɗan bai taɓa riƙe sana'a ba da wasa ba. Da gaske nake riƙe ta. Idan zaka ce zaka mutu kana, ni ba zan mutu kanka. So da ni na san mai ni da gaba ɗaya rayuwa ta ma mene ta fuskanta wannan abu, amma wata rana ba zan yi ba.
Ina fatan ni ma wata rana sai ka gani na kuma sai dai bara labarin tarihin cewa a ai na yi, na riƙe kaza, wani ma ce na ma riƙe kaza, na riƙe kaza. Eh, gwagwarmaya kenan. To da haka shi ne sa wannan ni ba chairman ba ne, national chairman ba. Ni representative ne na coach da yan wasa.
Wanda kake Wakilinsa a gwamnatance.
Shugaba ne. A gwamnatance a Najeriya.
Eh, a gwamnatance a Najeriya.
Wanda kuma zaɓaɓɓe, elected.
To a masu Kuna jin mu da sarki, kamar yadda kuke kallon inda aka gudanar da wannan zaɓe haka a inda ya gabata kuke kallo a wannan lokaci.
Wanda al'umma suka zaɓa.
Saboda haka sarki, gashi Allah sa yanzu ka ci zaɓe, kuma inda aka gabatar da wannan zaɓe, a wannan shiri kake yi wa su kansu 'yan wasa da jin daɗi da za su samu?
To na farko, idan Allah ya da, na farko Allah ya da, shirin mu ɗaya ne, za mu yi championship. Idan Allah ya da, ba an gama zaɓen president, za mu yi championship a jihar Kano. Za mu yi kokowa da langa da dambe. Ko ba gane ba, in Allah ya da, ko ayo din ma za mu ƙoƙarin mu yi shi saboda mun tabbatar da cewa mun hau wannan kujera, kuma za mu tabbatar da cewa nan ne za mu fara nuna adalci. Za a yi busa lafiya lau, a yi adalci, kuma a bar kyaututtuka bayan wannan. Ai mutum bai tsaya kan da mu ba. Yanzu in ka zo ka ce ba ai wani na ce a ɗan litta, a'a, dole ɗan litta yanzu ya ci gaban da sai dole sai ya jawo kokowa, ya jawo ayo, ya jawo langa, ya jawo, ya ba su ya ƙoƙarin cewa yadda ya gyara damban zai tafi can ma ya gyara.
A gyara wayannan ɓangare.
A gyara. To ma ko da suka iya ma za ka saki ai. Wannan ba laifi ba ne ba, saboda kuma akwai wasa wanda za a yi na ECOWAS na Africa, shi ma ka gane buƙatar ɗan kokowa. To idan babu championship ba za a samu ba. Eh.
Haka ne. To sarki, misali mun ji ka ce za a yi a jihar Kano, banda nan kana sa za a iya faɗaɗa wasannin kowace jihohi za a yi su?
Eh, to na farko ka san faɗaɗawa ya danganta da president ɗin da za a zaɓa, shugaban da za a zaɓa. Mu dai a matsayin mu na wanda Allah ya ba mu wannan kujerar, idan muka yi wannan za kuma duba muga cewa abin yayi kyau ko bai kyau ba. Idan bai kyau ba, wani gyara za mu, wani state kuma ya kamata mu je mu yi. Eh, tunda kaga a jihar Kano za kuma a gidan da ba za a yi. Eh, langa kuma za mu nemi fili da za a yi. In Allah ya da kuma za mu yi shi. Da aka kaɗan kaɗan, ka san yanzu ba a faɗa cewa za a yi abu kaza, za a yi abu kaza, wani zai iya ɗauka kuma zai ta cewa shi ne ma shi ne wannan kamar irin waɗancan.
To sarki, bayan kammala wannan zaɓe da aka yi, wanda da yawa yanzu mutane ina ji suna ganin inda aka yi wannan ƙuri'u aka kammala shi a garin Abuja, da yawa wasu da suna ta tunanin national chairman wanda ake faɗa. To kun ji yau Mamman Bashir Ɗanliti ya yi bayanin wato ainihin matsayinsa da kuma kujerarsa da kuma me yake so zai yi a cikin wannan kujera da ya samu. Saboda haka muna dai tare da Mamman Bashir. Bayan kammala wannan Mamman Bashir, a mun ga babban aminin ka, wato a Tambuwal ɗan Sokoto, wanda kuka tafi jihar Sokoto aka gabatar da final, kuma alhamdulillah an gabatar da final, duk duniya ta gani cewa wasa ya yi kyau yadda ya kamata, sai dai wasa bai yi gwani ba. Bayan wasa bai yi gwani ba, wanda muna sa ran nan gaba in Allah da za a kuma sa lokaci wanda za a ƙara gabatar da wannan. Da yawa mutane sun ji daɗin wannan wasanni, kuma ganin ka a can mutane sun ƙara ɗan ƙarƙashi da wannan da sauransu. Ko me Mamman Bashir zai ce zuwansa jihar Sokoto?
To na farko dai, magana ta gaskiya, dan Sokoto ya yi ƙoƙari. Mai ƙoƙarin da aka yi dai, illa ka ci ka san dan adam ba da duk inda baka saba ba. Ka san yana bugawa, yana yi ma kai, yana commentator ya ce wasan da ba a taɓa yi ba. To kaga shi ne ba a taɓa yi ba a wurinsa. Ko ba gane ba? Ba za ka ce a'a ba. Tunda shi ne ba a taɓa yi ba a wurinsa, wasan da ba a taɓa yi kamar shi ba, to shi ne bai taɓa yi kamar sa ba. Na farko ya yi ƙoƙari da dai ya dai kai matsalolin rayuwa da sauran abubuwa dai na tallafi da sauran abubuwa, ya kai matsayin cewa ya kai wata 10 kenan da fara competition nan, kuma yanzu da kare shi, kuma yanzu ma bai kare ba. Kuma ƙoƙarin da ya dai, magana ta gaskiya, da motar da ya kawo da sauran abubuwan da ya yi, lafi sabilillahi ya yi ƙoƙari, dan yana ganin cewa a Najeriya idan ban da ɗan liti sai shi ne idan yake abin nan ɗinsa. Ya yi ƙoƙari sosai masa ɗari. Muna fatan da cewa idan sun jure kuma sun ci gaba da yi, mu da kanmu gani ai akwai wasanni yanzu da yawa wanda nace matsayina na shugaba ina iya ƙetarewa ma in koma a jihar Kano, sai ce tun da waɗannan ya karɓu, to ni kuma bari koma wajen kokowa. Ai kokowa ta yi clubs a Najeriya, ya za mu yi hikimomin da dabarun wanda za mu inganta ta, ita ma ta zama cewa horse an samu matasa wanda suka samu aikin yi, wanda suka samu abin da za su ci. Kuma a kusan akwai masu sha'awa, akwai wanda suka gada, akwai wanda suka sha'awa, kuma mu ga cewa to ina za mu kafa, bari mu sa wannan gidan dan mutum ana yi a Sokoto ko ana yi a Katsina ko ana wani, bari mu haƙura da wannan, sai mu dawo ɓangare Na kokowa kuma mu Grooming, mu yi grooming din matasa, mu sa aƙida, mu ga me za mu sa ta aƙida wanda za a iya zama cewa kuma ta ƙara ɗaukar haske a Najeriya.
Ita ma.
Da aka bisa billahi ya ƙoƙari kuma an yi dambe lafiya, an yi dambe lafiya, an ƙara lafiya da ko ɗan kaza ba a kashe ba, ko ba a jefa ɗan kaza ko guda ɗaya ba, tunda muna wani. Kuma ni ina godiya ga mutanen Sokoto saboda sun nuna suna ƙaunata, kuma sun nuna suna yi na, kuma ni ma ina yin su, saboda soyayya da na samu a Sokoto ina ganin cewa kamar ina jihar Kano ne. Eh, to wannan abun godiya ne ga Allah, tunda ka je garin da ba naka ba, kuma soyayya, kuma cewa aikin da kai shine zai kawo kuma akwai ta masana hankali. Kuma muna jan ranar Asabar idan Allah ya kai mu za a gudanar da wannan final, amma ba za mu je, mun je Sokoto ba za mu je ba, mu je mu zauna, don ban taɓa ganin inda aka yi wasa ba ba ce ba samu ci ba. Na farko, duk wasa na duniya sai ka samu cewa akwai yellow card na farko, akwai red card. Kamar za su ƙwallon kafa ma, idan aka yi draw ko aka yi wani abu, sai a ce to su waye suka fi yellow? Yanzu kana da point, idan aka zo zone, ni na da point 6, kai kana da point 6, na ci wancan, shi ma wancan ya na ci, kai ma ka ci wancan, mun zo mun yi draw da kai, kaga point din mu ɗaya. To za a duba wa yake da yellow card ko wa yake da red card. To wannan ma yana iya cire ka. Tunda mun yi International Sport Festival mu da Lagos, mu Kano da Lagos, point din mu ɗaya. To amma sai aka duba aka ce waye suke da yellow. To mu yalan da aka ba wa yan wasan mu, dan wasan mu guda ɗaya, shi ya kai shi ya cire mu. To kaga a ga duk duniya ba wanda ya fi ƙwallon kafa doka, babu wanda ya fi wani. To na farko da mun zo mun ga an sa layi an yi kuma yi, mun ce to ya za a yi? Na farko, ko kana so tambaye kai gobe, ko kana so tambaye kai jibi, ya kamata a ce a point, idan aka samu point 12 ko point 10 ko point 3 ko point 2, to in ka bari aka ci samu wannan point din a wurin ka za a ci ka. Saboda me yasa? Wasa ne ba zai wa yo combat, kuma ana duka jini na zuba, dole sai an nemi solution, saboda mutane ba bayi ba ne, mutane ba abin nan ba ne. Amma idan ka ce turmi uku, amma an mutum ya gaji, ya ga ni ba zan iya ba, ka gane na da kuna da ku. Kamar yanzu mu jihar Kano, ai an sha zuwa a ce a mutane su ce a ai an da mutum ya kamata a raba musu, ya kamata a menene. Amma mu da ka'ida, sai muka sa layi, muka ce idan ka fita so ɗaya, to idan ake wani turmin ɗaya ɗaya ɗin nan guda uku, sauran duk extra time ne. In dai aka samu wanda ya fita, to in an ƙara wannan minti 3 an cinye shi. Ai haka muke, kuma suka ci shi.
Ba a fita ba fa.
Ko ba fita ba, muka ce a sake dawowa. Dole dai wani zai samu damar da zai fita. Ko ba gane ba, ina ji azaba na ji wahala na fita. Ko ba ga to amma an ce ba kawai an bi ka ka ruga a guje.
Baka ganin kamar salon wasan ne da aka riga aka ɗauko shi tun a farko, kada mai masu kallo wasu su zata cewa ba a yi musu adalci da cewa tun a farko ba a fara da fahim ba, sai a ƙarshe za a iya kawo?
Ai tun farko idan aka fara damar da kula-kula aka fara. Yanzu ka san da cewa a ƙwallon kafa yanzu idan gola ya riƙe ƙwallo ta minti 1 a hannunsa, penalty za a bayar?
A yanzu?
A yanzu.
Daga fitilar sama.
Ai zamani ne. Ko ba gane ba, ai zamani ne. Bayan da za a ce mu ce maka wasan da duk duniya a ce babu wannan abu na ɗan kuma an zo fara. To yanzu masu example, sai aka zo gwamna yana zaune a wurin, ana damban, yana so ta misali ije sallar magariba, yana da appointment. To ya za a yi a ce gwamna yana wurin, a ce ai ta yin abu ya ki karewa? To ba a tara manya na ƙasa.
Ɗale ta kawai mama Nura.
Za ka ji idan manyan masu hankali ne, masu tunani, ba a tada babba a zo a ta abu ya karewa, ya ki karewa. Ba yi so da gobe zai dawo ba. Balle yanzu mu da muke ganin ci gaba muke nema fa, so muke ne mu samu ci gaba, so muke manya su mun babban ba an zo nan be ai turmi ɗaya ko rabi.
Ana samun wata final ko wani semi final zai iya zuwa da gaddama, wanda a ce kowanne ya je ya shirya, wanda za ga an yi yau an ƙara dawowa an ƙi samun kisa, an kuma dawowa an ƙara samun kisa, wanda cewa kowa ya riga ya shirya. Ko ban mu bace idan irin wannan ya zo, wani solution suke ɗauka?
A'a, ai ba wai aka ce maka ba yanda za a yi a jihar Kano, a gaban ka an yi, dole sai an sa layi. Wanda ya ji ba zai iya ba zai fita. Sannan bayan still wannan in ma an yi shi minti ba fita din ba, saboda kishin sai kana so ka in ma baka fita ba din, idan kuma ka tsaya za a faɗi. Still an sake dawowa za a rage layi, saboda dole ne sai an samu wanda ya wani ba faɗi wallahi. Ka je kaya ne mutu bakon ka nima ne mutu bakon na ba ka kila ba faɗi, amma dole za a samu wani mistake, a samu ba wani ba babu wasan da ba da solution. Ba wai mun ce a'a Amma idan aka ƙi, aka buga, aka buga, aka kira Allah ya ce to ba samu point din ba, ba samu wani kowa da kafa, an rage layi, an zo an ta ciwa dai baka wani ba, sai a sake kuma an rage layi.
Kamar dai inda aka yi a semi final a shi kansa damban wasan na jihar Sokoto, wanda idan an zo na farko in ba layi aka dawo wasa na biyu ana sa layi a rage.
Yawa.
In an ƙara a gaba.
To me yasa final shi ba yi?
Eh, ai ina ganin a zuwa round na biyu ne ake yin wannan.
To round na biyu yanzu zan muka zan ce maka idan muka je za mu zauna da shi shugaban da sauran menene, tunda ni wakili ne na yan wasa, ina da damar da zan yi magana a Najeriya. Ina da dama yanzu dan zaɓi da elected. Ba zan bari ta abin da za a ƙasar dan wasa ba. Dan wasa idan aka yi turmi kaza ba ta kisa ba, ya za yi? In kuma an samu point, ya za yi?
Wanda za a tsara shi.
Ra'ayi ne a ce to in ana so a gamsar da mutane a ce to mun turmi shidan nan da aka yi minti uku uku, in an samu point sai an yi minti uku uku ɗin nan so shida. Ba mamaki a samu point a kaina kuma in yi equalizing, in buge, in zuciya buge. Amma duk duniya, barin gaya maka kaya mani, a wasa ba wani wanda ya isa ya yi minti uku uku so biyu in dai kana zuwa ina zuwa, ƙarya ne. Sai wani ya faɗi.
Dole sai an samu.
Dole sai wani ya faɗi, saboda ba ka ɗauka wannan stamina ba har da ta kai ka wannan wurin ba. To amma muna sa ran idan Allah ya da final din za a yi damba mai kyau, kuma dan kowa ya ɗauki alwashin cewa an Allah ya da in an zo wannan ranar za ta faɗi.
Za ta faɗi. An kuma kun kuma tsaye da rana ne?
A da ranar Asabar idan Allah ya yarda a Sokoto. Idan Allah ya yarda ranar Asabar za a buga wannan final din idan Allah ya yarda.
To.
Insha Allah.
Sai abu na kusan in ce ƙarshe wanda muka ji cewa abu yana yawo, ana cewa muka ji abubuwa yana ana cewa kun yi mitin, an ce dan masarauta kamar zai iya komawa wasu gurare haka, amma ba mu sani ba ko mai sarki zai ce da.
To na farko ni ma na ji, saboda da na je Sokoto na ga akwai supporters da yawa. Kowa da ra'ayinsa matsayinsa na supporters, yan Katsina sun je, yan Kina sun je, kowa ya je. Amma na farko ka san ba lalle ba ne ka san abin da shirin da wani yake yi. Wala Allah tunda shi wannan mai gidan dambe dan Sokoto shi ne ya gayyace su. To before bayan sun zauna sun yi meeting din su, sun tattauna cewa a zina jini ma an ce za a an mai da damban sarauta ya koma Sokoto. To wannan daidai ne, wannan abu ne mai kyau, tunda mai gwamnan jihar Sokoto ai ya ba wa Tambuwal naira miliyan 20. Eh, ya ba shi naira miliyan 20 wannan gudanar da wani abu. Yau ne ƙara ɗauko naira miliyan 20 ya kuma ƙara cewa gashi nan ya ba da a idan ban sarauta. In dai akwai sponsor ko kuma an nemi wani kamfani ya ba da sponsor ko kuma any mutum ɗaya ya ce ya ba da naira miliyan 10 ko miliyan, ai it's okay. Ai dukkan ɗan wasani na wani ko ba gane ba, ni ma ina goyon baya, zan iya wani ban da lokaci mana zan iya zuwa ko zan iya ba da shawarwari na. Ai baya yiwa a ce daman damban sarauta a ce wai jihar Kano kadai za a dinga shi. Wannan ba daidai ba ne ba. Ai rashin tsayawa organization din da zai tsaya ya tsaye da kawuwansa a ce an yi a nan garin, an yi a nan garin, an yi a nan garin, shi shi ne in an samu sponsor wannan ba laifi ba ne ba. Saboda me yasa yan wasan nan ai karuwa suke yi kullum, abu ne na ƙara. Amma duk abin ka da zaka ce ai jihar Kano ita ta yi ƙoƙari, a jihar Kano aka fara, ko ba gane ba, ko ba ka san jihar Kano, eh, dole ce a jihar Kano ne. To wannan ba laifi ba ne ba dan an zo an yi shi a jihar Kano gobe. Amma ina fatan cewa 2026, 2027, 24, 25 ake ko? To 26 idan Allah ya da aka yi shi a Sokoto, za a buga shi a Sokoto, an samu sponsor din, ni ma ina goyon baya. Sannan 2027 shi ma kuma a ce an mai da masarauta kuma birnin Kebbi.
A shi ma a yi shi a birnin Kebbi.
Kuma a birnin Kebbi an je da Allah a yi shi a Kamba. Dan ni ma da aboki na Bashir Kamba. Zan je Kamban a yi shi a cikin Kamba. Ni abin da nake so kenan, bayan an kara kusa ta muka tsira, in an dawo sai a zawo Abuja, haka za a yi yawo, daga nan sai a kai shi ma kudu. Wannan ba laifi ba ne ba. Dama ai abin da ake so a dinga samun karuwa, ci gaba.
Canji.
Ba zai yi a ce ai jihar Kano za a dinga dambe ba kullum, a jihar Kano za a dinga dambe, ai ba zai yi ba. Wata rana mu ba za mu yi ba. Eh, amma yanda ya fito da maganar wanda ya yi maganar, to kuma a'a, shi wane ne shi a cikin federation? Shi wanda ya yi magana a ba ma to ai tana dan Sokoto yana cikin ƙungiya, kuma an zauna a yi mitin da shi. Eh, ko wani ya ce a dan litilala don ban sarautar nan bar muni shi a maida shi Sokoto aje a yi, ko kuma national chairman mai girma Aminu Goje ya ce dan litilala don mun final ɗin nan mu ƙara mu don masarautar nan mu ƙara mu maimaita shi, mu maida shi Sokoto. To wannan ba wani abu ba ne ba, dole ne za a maida shi Sokoto, kuma za ko ce a maida shi Katsina, ko ce a maida shi Lagos, ai za a yi saboda azaba sau ga mun ce mun shekara 3 yanzu ba mu yi ba. Kuma ku da kanku ke bani shawara, muka ce yanzu a bari shi shekara 2, muka ce a'a, za mu nemi supporters na duniya ga baki ɗaya, za a sa comment.
Shin abin da shi shekara ɗaya ko abin da shi shekara 2?
Mutane suka ringa comment.
Abin da mutane suka rinjaya suka ce shine za yi, amma ba wani mutum any person ko mutum uku ko mutum huɗu ba. Wani zai ce a wai ga wani wuri da za a yi, yana matsayin na supporters, ko baya cikin ƙungiyar da ko ba da rijista a Najeriya, kuma shi ba shugaba a federation ba. Ya zo wannan zance ne, iya zancen sa ba za a hana shi ba, amma ba mamaki tunda shawara ce, a ba shawara ba, ya ce daga yau ba za a sake ba.
Tunda shawara ce.
A Sokoto za a yi. To ai ba mamaki an zauna da Tambuwal, sun je sun ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, kuma sun ga mai girma sarkin musulmi. To an aka ɗari ƙa'ida, ai yan Litinin kowa ne, kuma shi ma zai je wurin in an gayyace ni zai je ba da gudunmawa. Sai zama ɗan kusa ba gaita ta kuma na je.
Gaskiya ne.
Kuma na ba da gudunmawa ta 100%, kuma yanzu ya sake gaita ta ma zan je. Idan ba gace ba kuma ba zan je ba, ko ba gane ba. Amma duk inda ka sani a Najeriya, duk inda wani ɗan wasa zai wasa yanzu sama da shi ko shekarar ɗan Liti ya mutu shekara 7 ko shekara 8, sai an yi da yaron ɗan Liti. Inda ɗan dan ba ne, sai an yi da wani ɗan Liti ya taimaka. Ba laifi ba ne ba, amma wai ba wai magana abin nan an jawo shi ko an yi ba wani abu na, amma ni na roƙo idan aka yi
Kuma dai ka nuna abu ne na ci gaba wanda yake cewa inda aka kawo za a je a yi, eh.
Ai, wannan ko ka ko ka so ai ko jin da kai In dai akwai sponsor. Ai yanzu a nan jihar Kano ɗan Liti wahala yake sha, ya je ya nemo sponsor ya mene ne, ko ba gane ba? Yanzu ba don ba za a yi a birnin Kebbi ba. Mai girma kanin gwamnan birnin Kebbi ya ba da Argungun, ya ba da mota, ya ba da mashin guda uku, ya ce a zo a yi dambe. Kuma suke neman shawara ya za a yi.
Haka ne.
Ko ba gane ba? Sai neman shawara suke ya za a yi a zo a zauna a yi. To kaga ai sponsor ne, jin daɗi ne da yana kallon abin da tsalli suke yi, yana kallon abin da wasu jihohi suke yi.
Wato Duk inda dai sponsor ya zo, ku a shirye kuke da ku taka kafa ku je a da wannan.
Shi ma ya kishi ne. Ya mana Amma ka san abin da sa ta kamar idan nace yau zan ma ƙarya, zan ce zan taka kafa in je. Idan a gidana nan, idan bana nan, idan ana neman yan kallo mutum 500, idan bana nan za a samu 250.
An yi an rasa 250 Kenan, eh.
An yi 250. Sannan kuma ana da ma'aikata a cikin gidana, mutum masu aiki a bakin girma, iya masu aiki a kan mutum 41.
Daga gate zuwa cikin gidan.
Daga zuwa cikin gidan dabo nasu dan gyare gyare mutum 41. Idan bana nan sun samu ragowar tauyewar abin da suke samu bayan masu sana'a. To amma idan ka ce a ni in koma can, in koma je in tare abin ɗinka, to shi menene benefitin ɗin, menene da benefitin ɗina? Zan samu, zan ci, zan taimaka wasu, zan taimaka iyalina, zan taimaka ‘ya'yana, zan yi abin da nake so, sai zan taimaki waɗansu. To na bar jihar Kano, na tafi birnin Kebbi, ko na tafi Argungu, ko na tafi Sokoto, ko na je na tare a can wurin. To nawa zan dinga samu? Nawa zan samu da zai replace ɗin waɗannan? To ga dole sai da import. A ina ka samu sponsor a ce a ilita, a bashi ilita kaza, a bashi wurin kwana kaza, a bashi kaza. Wannan zaka zo kai kuma an samu wani waɗansu wanda za su iya abin da ilita, ai it's okay.
So yanzu Sarki Mamman Bashar Ɗan Liti, abu na kusa da na ƙarshe, wani shawarwari za ka ba wa ku kanku ƙungiyoyin dambe a wannan lokaci?
Su shawarar da zan ba ƙungiyoyin dambe, su daina munafurci.
Kamar yaya?
Duk abin da za su fito da shi ɗaya. Abin da yake bakinka shine a cikin zuciyarka. Duk abin da ka san zai cutar da kai, to kar ka yarda da shi. Supporters supporters ne. Zai ɗan ƙungiya ƙungiya ne. Ɗan wasa ɗan wasa ne, bai taɓa canza daga sunan ɗan wasa ba. Da duk wani shiga cikin hurumin wani za a samu tangarɗa. Kowa ya tsaya ya huruminsa, kowanne baya yi sai da wani, amma wani baya shiga cikin wani na wani ya tsabo tsabo. Da ka shiga cikin na wani kai tsabo tsabo, to matsala ka samu. Wannan shine yake haɗa mu da su, wannan ne shine yake haɗa su. Ba wanda zai mana barazana ne yanzu ana dan ba Najeriya, ko wanda zai mana barazana a nan ba Najeriya ya ce mun ga wani abin da za a yi ko kuma sai shawarwari da mun ga abin da ya kamata a ce a yi, a yi shi. Tunda yanzu idan kuɗi ne an samu, idan ma me ake so an samu, idan suna ne ake nema an samu, kun kullum akan ƙari ake, amma ya za a taimaki al'umma? In ka fito kana ta adawa ka ko kana ta wani abun nan ɗinka, ni na san da cewa baka bi ni kuɗi ba, baka bi ni lafiya ba, baka bi ni mutane ba, baka bi ni tsoron Allah ba, komai ina da shi, Allah ya bani ya daidai wanda ya ba zai bani, kuma na gode. Ko ba zan fasa ba. Ni wani baya gabana.
To, Mamman Bashar kenan kuke jin mu da shi a wannan lokaci, wanda kun ji inda muka ɗauko.
Ko a ƙungiyar dambe ba.
Daga lokaci abubuwan da ya faru a har zuwa
Ko a ƙungiyar dambe ba, duka sun sani. Ni ba da gwamnati ce mun abin da na ga shine zan yi. Don wata rana ba zan yi ba. Ko ina so ko ba na so zan bari. Amma kuma ko da ne ma jiki ai da baka ganda ba su ba zan sa tiri kwata. Ina zo gidan dambe ni zan yi busa, zan yi can, zan yi can, zan yi can. To amma yau da gobe, ga yaya, ga jikoki, ga sauran abubuwa, ba sai dai ai ta godiya ba.
Masu kallon mu, kar ku Ku ci gaba da bibiyar.
Sannan kuma yanzu abin da ya kamata a yi musuwa ba ai a matsayin ka damu yanzu ga a Najeriya muka zo muka ce kai ne in ka faɗi magana za a ce a gaskiya ne, to sai ka sa rana da za a zo a yi, ka sa kamar yadda kake yi. To shin dan masarautar nan a matsayin ka professor ɗan Liti wanda ba sa so na jami'ar Dambe na Najeriya.
Yawwa, kuma
Kuma za a yi live gudunmuwa.
Suna so su ba shawari a wace jiha suke so a yi.
Shi ina suke so? Ina suke A yi. Ko ba wata za a suke to kuma ya Yau bayan wata sa'a kuma ina ne ake so ya za a samu sponsor?
Za mu sa lokaci in Allah ya za mu live.
Waye zai tallafa da sponsor? Ko ba gane Idan ka zo yanzu za mu ji ra'ayoyin mutane.
Yana da kyau. Za mu ji ra'ayoyin dai al'umma.
Yanzu kamar mai girma Alhaji Kabiru da ka zo da aka yi final yanzu, ai ya bada cewa buhun shinkafa nawa, ya bada katan ɗin taliya nawa. To kai da kake magana cewa da aka zo don ban sarauta naira 10 kamar nawa ka ba dan wasan naka? Kai ma ɗayan nawa ka ba dan wasan naka?
Ai ban sani ba ko a ɓoye.
A ɓoye na.
Ba, tunda In zai kyauta ba sai ya fito fili ba.
Ai bari gyama. Idan mutum dan fakijin ne ko ba gane ba, ba zai taɓa yin abu ba cikin tsakiyar fili ba. Kai ka sani ni na sha yin abu ba tare da wani ya sani ba. In ka tambaye ni maka ce min wani ce maka ka faɗa, zai tambaye dan ban na sha zuwa ɗauki kuɗi in ba mutum ba tare da ya sani ba. Ka taɓa ganin da ka ce ɗan ya ba wani jinga ya je ya kama shi? Ka taɓa ji musu ba ko na ba wani kuɗi na kama shi? Ai ina bayarwa, amma ba na fi ƙarfin wannan ai. Eh.